Kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin fatawa, shirin da yake karanto tambayoyinku zuwa ga manya-manyan malamai saboda amsa muku su. Yawan uwa masu kallo da sauraro, muna ranar Talata 30 ga watan 7 shekara ta 2019, a inda a yau muke tare da babban malaminmu Sheikh Dr. Shu'aibu Abubakar Idris, wanda zai kasance tare da mu a cikin wannan filin mai albarka na fatawa don amsa tambayoyin da kuka turo muna da kuma wanda za ku turo muna a cikin wannan shiri mai albarka. Kafin mu fara karanta tambayoyin naku, mukan so mu marhabin da Dokta. Dokta, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da warhaka, Dokta.
An yi yammaci lafiya?
Alhamdulillah, wallahi an gode Allah.
Cewa barakallahu fikum.
Tafi wa masu kallon mu da sauraron mu, lambar mu ta WhatsApp za ta zo muku akan akwatin talabijin saboda aiko da tambayoyinku a cikin shirin kai tsaye. Sannan kuma na ƙara ba da uzuri akan rashin samun kira saboda layin da muke kiran malam da shi. Da fatan dai za ku bibiye mu musamman ma a shafukanmu na sada zumunta kama daga Facebook ko kuma YouTube, inda za ku iya kallon shirye-shiryenmu da muke wallafawa a cikin wannan shafukan. Da fatan dai za ku ji daɗin wannan shiri. Malam, muna sake da marhabin da ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To malam, yau bi idnillahi daga cikin tambayoyin da muke da su za mu fara da ƙasar Chadi, masha Allah. Daga Malam Musa Husaini yake cewa, malam, tambaya ta ita ce, ya halatta mutum ya zo cikin mutane ya kira sunan mutum ɗaya ya yi masa sallama?
To, bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
La shakka wannan ya saba wa karantarwar shari'a. Sallama an sanya shi da waɗansu manufofi. Sallama tana da manufa a musulunci. Hadisi ya tabbata sahihu Muslim. Annaban Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. Kuma ba za ku yi imani ba sai kun so juna.
Na'am.
Shin ba zan gwada maku abin da idan kuka yi zai jawo maku soyayya ba? Ku yaɗa sallama a tsakaninku. Wanda yana daga cikin abubuwan da annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fara karantarwa. Wato hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, asalinsa Abdullahi, hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As da ya zo cewa afshu salama bainakum, wato ku yaɗa sallama a tsakaninku, wa ifsha'u salam, wato yaɗa sallama, wanda ya tabbata asar na Ammar bin Yasir wanda Imam Bukhari ya kawo shi a cikin littafinsa na Sahih, da yake cewa mutumin da ya haɗa abubuwa guda huɗu to ya tattara imani. Mutum ya yi adalci wa kansa da kansa, mutum ya ciyar lokacin da yake da tsananin bukatan abin da ya ciyar ɗin. Wato yana cikin talauci, yana cikin buƙata, amma yana ƙoƙarin ciyarwa, yana ƙoƙarin sadaka.
Na'am.
Sai kuma yaɗa sallama ga jama'a gaba ɗaya, bai takaita sallamansa akan sanayya ba. Bal ya tabbata Bukhari da Muslim hadisin Usama yake cewa annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya goye ni akan jaki, za mu je mu gaida Sa'ad bin Mu'az ko Sa'ad bin Ubada, ɗaya daga cikin Sa'ad ɗin dai, yake cewa sai muka zo wani majalisi da ya tattari musulmi da Yahudawa da masu bautan gumaka da mushrikai. Annaban Allah da ya zo wannan majalisi sallama ya musu gaba ɗaya.
Na'am.
Wato yayi sallama. Kaga a ce da akwai inda ya kamata a ce an ware waɗansu an masu sallama, sai a ce musulmi. A ware su su kaɗai a yi musu sallama. Saboda haka dukkan mutumin da yake musulmi to yana cikin haƙƙi a wato abin nan a yi masa sallama. Wanda akwai hadisin da ya zo cikin Adabul Mufrad na Imam Bukhari da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ce assalam, wannan kalma assalam suna ne cikin sunayen Allah. Ya saukar da shi a duniya saboda ku yaɗa shi a tsakaninku. To la shakka wannan kuskure ne ka zo majalisi wadda galibi watakila ma dukkan musulmi ne ka ware mutum ɗaya ka yi masa sallama. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Allah shi ne mafi sani.
Amin, amin. To jazakumullahu khair, Allah ya saka alkhairi malam. Sai tambayan mu ta gaba daga wani baiwan Allah yake cewa malam, mage ce take cin kajin mutane, ta ci na makwabta, sai zamanto aka kafa mata wani keji ana son a kama ta a kashe ta saboda abin da ta yi.
Amin.
A hasali tana da me za a ce, tana da ɗiya. To da ta zo ta ɗauki 'yar tata za ta gudu da ita, sai ta gudu ta 'yar tata ta faɗi, sai aka kama 'yar aka kashe. To me hukuncin haka, in ji mai wannan tambayar?
La shakka wannan ko ba filin fatawa ba an san cewa wannan ba daidai ba ne, zalunci ne, saboda ba ƴaƴan ba su suka yi wannan abin da ita uwar ta yi ba. Dama wadda wato take cuta ko take cutarwa ita ne abin da ya kamata. Saboda haka wannan ba daidai ba ne, kuskure ne.
Na'am.
Kashe ƴaƴan ko ƴarta da aka yi wannan ba daidai ba ne, saboda ba ita ne ta yi laifi ba.
Na'am.
Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
To Allah ya saka alkhairi malam. Sai tambayar mu ta gaba daga wata bayar Allah daga Najeriya, take cewa malam, wani ne yake so na kuma mun daɗe muna tare har ya kawo sadaki gidanmu. Iyayenmu suka ce ya rabu da ni saboda ina da yawan ciwon ciki, har iyayena suka maida musu kuɗinsu da kuma kayansu. Bayan kwanaki ya sake dawo min yana kula ni, sannan daga baya ya sake dawo min yana kula ni, kuma har ya yi aure amma bai daina kula ni ba. Malam, da Allah ina neman shawara, ya zan yi da wannan bawan Allah?
To, kamar yadda muka sha kira cewa la shakka yana cikin kurakurai wajen neman aure.
Na'am.
Idan har abubuwan da ake buƙata lokacin da mutum ya shigo neman aure bai halatta a daɗe, wanda daɗe wannan shi ke haifar da fitintinu da bala'i. Za mu ga cewa wato yanayin aurarrakin annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ba a samun irin wannan lokaci a ɗauki lokaci haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hakan nan na sahabansa, misali hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Sahal bin Sa'id bin Sa'idi, isan matar da ta kawo kanta wa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam tace annabin Allah ya aure ta. Annabin Allah ya kalle ta, ya gama kallonta, kawai sai ya ce bai da buƙata. A lokacin bayan ya ce bai da buƙata, sai wani sahabi ya ce annabin Allah in baka son ta ina son ta. Kaga wannan kenan a wannan lahaza a wannan majalisin ya faɗi maganan nan. Ba a jima ba da ya ga annabin Allah bai yanke komai ba ya tashi zai tafi, annabin Allah ya kira shi ya ce mai kake da shi na sadaki, me zaka bata na sadaki? Almuhim a take a lokacin aka gama aka yi aure. Kaga matuƙar aka samu soyayya ya shiga, abin da ke kawo bala'i shine a ja aure, wanda shi ke tono abubuwa masu yawan gaske, a samu ɓangarori daban su shigo a ciki, a dinga ɓaɓato, a dinga magana, a dinga surutai, har a yi ƙoƙarin ɓata abin.
Na'am.
Alhali su waɗanda za su yi auren nan soyayya ta riga ta shiga tsakaninsu.
Na'am.
Shi yasa annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam, hadisin da ya tabbata a sunan na Imam Ibn Majah, hadisin Abdullah ibn Abbas, da annabin Allah ya ce babu magani ga masoya sai aure.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa a wancan hadisin Imam Tirmidhi, hadisin Abi Hatim Al-Muzani, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan wanda kuka yadda da addininsa da halayensa ya zo maku, to ku aurar da shi. Kaga nan take ba a bukatan wani tsawaitawa.
Na'am.
A ƙarshe annabin Allah ce illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ba ku yi haka ba, Zai haifar da fitina da barna a bayan kasa. Kaga wannan soyayya da suka kulla, wallahi komai za su iya aikatawa, ko da ya yi aure shi din, ita ta yi aure, matuƙar wannan soyayya ta shiga sai dai gyaran Allah.
Mm.
Saboda haka wannan shine kurakurai da ake samu.
Mm. Na'am.
Matukar aka fahimci cewa akwai soyayya, to a yi ƙoƙari a yi aure.
Mm.
Idan ko aka samu wannan jinkiri, ya kamata a take lokacin da mutum ya zo nema a yi bincike duk da ake bukatan a yi. Ɓangaren shi miji ya yi bincike, ɓangaren su yarinya ko wadda za a aura su gama binciken su suma.
Na'am. Mm.
Kar a samu wani lokaci mai tsawo, matuƙar ba wata lalura ko wani abin da yake na abin nan ba. Saboda haka shi ke jawo irin wannan bala'i da wannan fitina. Ka ga mace ta girma, soyayya yana nan da tsohon saurayinta, haka shi ma ya yi ƴaƴa, amma har yanzu akwai soyayya tsakaninsa da tsohuwar, wato budurwa za a ce, ko wadda ya nema, wanda tana zama a gidan babu daɗi.
Mm. Na'am.
Wataƙila ma saboda wannan ba ta cika wa mijin da take tare da shi abin da ya kamata.
Mm.
Saboda haka la shakka wannan kurakurai ne. Ita kuma sai ta addu'a, tun da dai ba a yi aure ba, amma inda dama to su yi aure.
Amma na'am malam.
Wannan shine zai magance duk wannan abin da take ciki.
Amma nan su iyayen afwan, su iyayen da suka hana shi yaron nasu ya aure ta sun ba da illan abin da yasa suka hana shi ne cewa tana yawan ciwon ciki.
In ba kuma na to ai wannan binciken sai da suka yi soyayya ta shiga. Me yasa tun lokacin kafin ka duba sai da aka kai sadaki?
Mm. Na'am.
Kaga abin da nake bayani, wannan jinkirin da suka yi ya zama cuta.
Mm.
Ya kamata tun da farko irin wannan abubuwan su binciko, kamar wannan hadisin da ya tabbata a sunan na Imam Abu Dawud, hadisin Ma'qil ibn Yasar.
Na'am.
Bawan Allah da ya zo gurin manzon Allah ya ce ya ga mace ta yi masa kyau, yana son ta, zai aure ta, amma ya samu labarin ba ta haihuwa. Annabin Allah ya ce ka rabu da ita.
Mm.
Kaga wannan a lokacin da ake nema ne ake gama bincike. Haka hadisin kissan Fatima, lokacin da mijinta ya sake ta, Abu Hafs ko Abu Amr bin Hafs ya sake ta saki uku a riwayar Imam Muslim.
Na'am.
Annabin Allah ya ce ta je ta yi yadda a gidan Ummu Sharik. Daga baya ce Ummu Sharik mace ce da maza suna yawan shiga gidanta.
Mm.
Saboda haka ta je gidan Ummu abin nan Ummu Abd
Mm.
Ibn Kulthum, wato wannan makahon sahabi, ta je gidan shi ta yi abin nan saboda akwai dangantaka tsakani.
Na'am.
A ƙarshe dai annabin Allah ce in kin gama yaddan kiki ki mani izini ki gaya mani.
Mm.
Tana zuwa bayan gama yadda ta ce to akwai mutum biyu har sun fito suna neman ta, da Muawiya da Abu Jaham.
Mm.
Annabin Allah ce Muawiya su'ulukun, talaka ne bai da hali. Abu Jaham mutum ne da bai ajiye sanda akan wuyarsa, ki auri Usama. So da haka kaga ashe a lokacin da ake waɗannan atake a lokacin ake bincike, amma abu ya kai har an kai sadaki.
Mm. Na'am.
Sa'an nan daga baya a zo a ce ga abin da ke faruwa, la shakka wannan ba sai adalci ba.
Malam, a nan su ma wasu iyaye sukan yi kuka da yaran sau da yawa idan suna soya ba su cika fitowa da sauri ba, sai an yi shekara shekara biyu sukan fito neman auren. Ba ganin cewa su ma samarin suna da laifi a nan?
La shakka duk laifi ne, ai akwai salo da ya kamata wajen neman aure na addini.
Mm. Na'am.
Saboda farko kafin ka yi magana da wacce kake so, ka'ida shine ka nemi izini ta ɓangaren iyayenta ko waliyinta, saboda gudun kada ka zo ka shigo ko wani yana ciki.
Na'am. Mm.
Duba ka gani hadisin da ya tabbata Musnad na Imam Ahmad, hadisin Khawla bintu Hakim, lokacin da annabin Allah bayan rasuwar Khadija,
Mm.
annabin Allah shekara 3 bai yi aure ba, kuma sahabai kwarjini suke ji ba su yi masa magana ba saboda kwarjinin annabin Allah. Ita wannan Khawla bintu Hakim ta je ta yi masa magana cewa me kake gani, ka auri budurwa ko kuma bazawara? Annabin Allah ya ce wacce ce budurwar? Ya ce yar abokinka Aisha.
Mm.
Wacce ce bazawarar? Ya ce Sauda. Ta ce masa Sauda. A lokacin a taƙaice a nan lokacin da annabin Allah ya ce to a je a neman masa Aisha, lokacin da Khawla bintu Hakim ta tafi gidan Abubakar Siddiq da nufin ta neman wa annabin Allah Aisha, ta je ta samu mahaifiyar Aisha ta ce wani irin alkhairi Allah ya turo maku gidan nan.
Na'am.
Ummu Ruman mahaifiyar Aisha ta ce me ke faruwa? Ta ce ai annabin Allah ne ya turo ni In zo in tambayan masa Aisha.
Na'am.
Ummu Ruman a lokacin bata yi gaggawa ba, annabin Allah ne, wadda kowa ya san waye annabin Allah, kowa ƙoƙari yake ya aurar da ƴarsa ga annabin Allah, musamman a ce abokinsa Abubakar. Ta ce a'a, ki bari sai mahaifiyanta, mahaifinta, babanta ya dawo. Abubakar Siddiq ya dawo, Ummu Ruman ta gaya masa ga abin da ke faruwa. Sai Abubakar Siddiq ya ce a'a, akwai mutumin da ya riga ya yi magana tantini, mun masa alkawari sai mun tambaye shi tukunna, shin yana nan ko baya ciki. Kaga wannan shine abin da ya kamata. Amma la shakka abubuwa sun riga sun wuce, sun abin nan yadda wato aka lalace, musamman a ce social media da sauran abubuwa akan wuce waɗannan iyakokin, shi yasa ake faɗawa wannan bala'i din.
Na'am. To muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da Amin, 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 amin.
To muna roƙo Allah ya tsare, amin.
Allah ya saka alkhairi malam. Da fatan dai wannan baro Allah ta ji bayani da kuma shawarwarin da malam ya bayar, hatta iyayen da kuma su ma kan samari.
Amin.
Sai malam, sai tambayar mu ta gaba daga Malam Ibrahim Umar, Malam Ibrahim Umar daga Jos, Najeriya yake cewa malam ina tambaya, wanda ya ɗau umara, ya ɗau haramar umara daga Masjid Aisha, shin umararsa ta yi?
To abin tambaya a nan bai fayyace mana daga ina yake ba, shin ya taho ne daga waje ko kuma a Makka yake?
Mm, ƙwarai. Na'am.
Wanda a nan dole ne sai mun san da wannan kafin amsan mu iya ba da shi. Na ɗaya, idan ya kasance ba a garin Makka yake ba, misali ko da a Saudiya yake, a Jidda ne, a Ta'if ne, to a nan akwai maganganu, akwai miƙati da annabin Allah ya iyakance.
Mm. Na'am. Mm.
Hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah bin Umar, ma zo hadisin Abdullah bin Abbas.
Na'am.
Akwai duk wata nahiyar da mutum ya fito, akwai inda aka iyakance masa daga nan zai ɗauki niyyarsa in ma aikin haji ko umra zai yi. Saboda haka idan mutum ɗan nahiyar Afirka ne, miƙatinsa shine Rabiga, wanda da Juhfa ce.
Mm.
Juhfa kuma ruwa ya haɗe ta, babu ita a yau. Sai dai idan ya kasance jirgin da suka hau, idan sun zo daidai gurin, mafi yawa sukan faɗa cewa an zo daidai Juhfa, daidai miƙati.
Mm. Na'am.
Wanda ba ma duk abin da ya yi sama da abin da ya kasa duk sukan ɗauki hukuncin abu guda.
Na'am.
So daga idan misali ya zo daidai gurin akan jirgi suka gaya masa, a nan zai ɗauki miƙati, ya ɗauki niyyan na umra ko aikin hajji.
Mm.
Idan misali wanda ya taho daga wannan nahiya ta Afirka kenan. Sa'an nan a idan ko bai ɗauka ba, ba su faɗa musu ba har suka sauka a Jidda. To abin da malamai suka ce Rabiga ita ce gurin da za a tafi shine miƙati.
Mm.
To nan mutum zai je ya ɗauki ihraminsa, niyyansa na aikin umra, ya shigo Makka.
Na'am.
Saboda haka duk inda ka bi, in Madina ka fito, a nan a Biyar Ali, a Zulhulaifa kenan.
Na'am.
A nan mutum zai ɗauki miƙatinsa. Hakan nan dukkan nahiyoyi akwai Yalamlam na mutum mutanen Yaman, akwai abin nan, haka dai duka nahiyoyin da mutum ya fito akwai inda aka iyakanta inda zai ɗauka.
Mm.
To idan mutum ya kasance a gaban waɗannan wato a miƙatocin yake, wato sai ya wuce su a samu inda yake, ba bayan su inda zai biyo ta kansu ba. Misali a ce mutum na Jidda, Rabiga tana baya, Juhfa tana baya.
Mm.
To mazaunin Jidda idan ya tashi yin umra ko aikin haji daga gidansa zai ɗauki ne, zai ɗauki niyya
Haraminsa. Mm.
ya shigo Makka. To a nan abin da malamai suke tattaunawa shine waɗanda suke mazaunin cikin Makka, cikin harami, iya kan gari mai alfarma ɗin.
Mm.
Shin su idan za su yi umra dole sai sun fita hillu kafin su ɗauki niyya su shigo? To a idan aka dubi aikin haji, malamai sun tafi akan cewa wanda yake Makka ko wanda ya shigo garin Makka mai tamattu'i, dama idan ya tashi ɗaukan niyyan aikin haji a cikin Makka zai ɗauka, a inda daga masaukinsa zai ɗauki niyya.
Mm. Tun dama ya riga ya shigo.
Suka ce, kuna ji na?
Eh, muna jin ka malam.
Na, zai ɗauki niyya daga cikin wato Makka kenan, gari mai alfarma ɗin.
Mm.
Amma dole zai fita hillu, sai ya haɗa shi da hillu, sai ya fita gurin da wato ya wuce gari mai alfarma ɗin a aikin haji.
A shi mai tamattu'i kenan?
To suka ce tun Na'am.
Mai tamattu'i?
Eh, mai tamattu idan ma shi in ya je ya sauke umransa ranar 8 ga wata, ina zai ɗauki ihrami?
Eh. A masaukinsa?
Yauwa, kaga a cikin Makka zai ɗauka, gari mai alfarma ɗin.
Na'am.
To amma in muka dubi ayyukan haji, dole sai ya fita wajen da yake hillu ne, ba haram ba. Shine zai fita Arafa. Arafa a wajen shatan gari mai alfarma yake. Suka ce to tun da in aikin haji dole sai ya haɗa, to umra ma ya kamata ya haɗa. Wanda matsala ce waɗansu suke cewa to tun da haka ne, shi yasa annabin Allah daga cikin dalilin wanda suke ganin dole ya fita harami wajen hillu kenan, ya bar harami ya fita hillu, kamar shi masjidu Aisha da ya faɗa yanzu yana wajen shatan gari mai alfarma.
Na'am.
Saboda haka suka ce idan ɗan Makka ne yana son ya yi umra, to akwai wanda suke tafiyan dole ya fita wajen gari mai alfarma. Shine saboda annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, lokacin da ya ce wa Aisha ta yi umranta, sai da ya ce mata ta fita ta je can, shine masjidu Aisha da ake faɗa din.
Na'am.
Sai da ta fita can ta ɗauko niyya, annabin Allah ya sa ɗan uwanta Abdurrahman ya riƙa ta, ta dawo cikin Makka ta yi umra. Shine suka ce kenan wanda yake cikin Makka, cikin gari mai alfarma.
Wannan ga ɗan gari kenan.
Yawwa.
Amma shi amma
Ko kuma bako dai wanda ya sauke aikinsa, misali ya je umran ko ya aikin hajji, yana son ya sake wata umra, wa in kana mas'ala ce da malamai suke tattaunawa a kanta.
Na'am.
To suna ganin dole sai ya fita wato waje, ya bar shatan gari mai alfarma din ya fita. Waɗansu suka ce ko ina ma, waɗansu suka ce a nassin dole ya tafi masallacin Aisha ya ɗauko umra ya shigo.
Zai iya. Na'am.
Saboda ka ya danganta shi ɗin nan wani iri ne shi, shin a cikin Makka yake yayi wannan tambayan ko kuma a'a a wajen Makka ya taho?
Na'am.
In wajen Makka ne, ga bayani yadda ya faɗa, kamar yadda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hunna lahunna wa liman ata alaihinna min ghairi ahlihinna wa man kana duna dhalika fa min haythu, wato wanda yake gaba da haka, ga inda yake daga nan zai ɗauka.
Sallallahu alaihi wasallam. Waliman ata alaihinna.
Wa hatta ahlu Makka yuhilluna bi Makka.
Na'am. Na'am.
Su mutanen Makka a cikin Makka za su ɗauka. Da wannan shine fahimtar Imam al-Bukhari, shi baya ganin wannan bambanci.
Na'am.
Ta'ala ala la Allah abin bayanin ya fito.
Ina fatan Malam Ibrahim Umar daga Jos ya ji waɗannan bayanai ɗin, sannan kuma idan yana da ƙarin bayani zai iya turowa bi idnillah, sai mu sake haɗa shi da malam ya ƙara yi masa bayani. Malam, sai tambayar mu ta gaba daga Malama Rahama Binyamin, take ce assalamu alaikum malam, yana da kyau mace ta rinƙa shafa giya a kanta domin gashinta ya yi tsayi?
Haramun ne. Ya tabbata sahihu Muslim, wani sahabi ya ce wa annabin Allah yana amfani da giya yana haɗa magani, annabin Allah ce haramun ne.
Na'am.
Allah bai sanya muku waraka ga abin da ya haramta muku ba, saboda haka haramun ne mutum ya yi ado da wani abin da ya haramta. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi malam. Sai tambayar mu ta gaba daga Malam Faisal daga ƙasar Ghana, yake cewa malam, me hukuncin matan da suke barin sunayen iyayensu idan suka yi aure, sai su ringa amfani da sunayen mazansu maimakon sunan iyayensu? Amma kafin ku amsa wannan tambayan, za mu je takaitaccen hutun rabin lokaci insha Allah. Idan muka dawo sai a amsa ta bi idnillah. Kar ku yi nisa malam insha Allah.
Tayyib.
Yawa masu kallo da sauraro, kar ku yi nisa, za mu je takaitaccen hutun rabin lokaci insha Allah, yanzu nan za mu dawo.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.